Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. A can baya a cikin karatun mun ce wa barazu lillahi jami'an fa qala ad-du'afa lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an. To yaushe ne ne mutane dukkan su gaba ɗaya za su fito din? Ma'anan barazar larabci mutum ya fito inda ba zai sake komawa ba, kawai wanda ya fito daga cikin uwarsa, kawai wanda ya fito daga cikin kabari. Baraza bambancinsa da kharaja kenan. A yaushe ne ne mutane za su fito gaba ɗaya ɗin? Sai aka ce yau matu baddal lardu ghayra lardi was samawat, ranan da za a canja wayannan ƙasa da ka gani, a canja sammai, wato idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha idza as-sama'u shaqqat wa adina li rabbiha wa huqqat. Ya ranan da za a naɗe wannan sammai, was samawati madwiyatun bi yaminihi, rannan ne mutane za su fito daga kaburbura, za a yi tashin kiyama kenan. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Dukkan mutane gabaki ɗaya sun fito zuwa ga Allah Ubangiji maɗaukaki guda ɗaya mai rinjayen komai da komai.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Kamar nisa duk wanda ya zo nan muna gayyatarsa ya yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 50. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana musulmi da musulunci. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. Wato ranar za ta zama ranar farin ciki tare da ban tsoro ɗin a wurin waɗansu, kuma za ta zama ranar baƙin ciki a wurin waɗansu, domin a can a cikin Suratul Zumari da aka ce was samawati madwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa nufikha fis suri fa sayqa man fis samawati wa man illa man sha Allah. A rannan an kawo ƙasa mai haske, wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa jiya bin nabiyina wa shuhada'i. Ranan farin ciki ne ga annabawa da shuhada'u, ko da yake duk sai sun ji tsoro sun ce ummati ummati, manzo Allah kadai ne sai sun ce nafsi nafsi nafsi, manzo Allah shi kadai ne zai ce ummati ummati. A ran da aka tashi din, wa taral mujrimina, za ka ga kafirai yawma izin a wannan rana muqarranina suna daddaure da juna fil asfadi a cikin maruruwa.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum min qatiranin wa taksha wujuhahum an-nar. Wato an musu riguna, rigunan a kwalta wanda aka kwaba da fetur, to da shi za a yi musu riguna. Fetur saurin jawo wuta, kwalta riƙe zafin wuta, kuma a cikin wutan suke bayan an musu waɗannan riguna. Allah ya kiyaye. Sarabiluhum min qatiranin wa takhsha wujuhahum an-nar. Wato wuta tana rufe fiskokinsu tun ba yi hisabi ba, tana zaburowa, tana neman maza maza a bata. Auzu billahi.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Yajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Dan me za a yi tashin kiyaman nan ne? Domin Allah ya saka wa kowace rai abin da ta aikata. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka ne aka yi tashin kiyama, kowa ya ga abin da ya aikata tun daga duniya.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Wato hisabin da za a yi rannan za a yi cikin sauri, wato tsayuwar da za a zauna shekara 50,000, Allah ya mana da sauƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a waɗansu mutane sai abin ya zama tsawonsa bai wuce kai sallan farilla ba, waɗansu suna zazzaune cikin inuwa. Allah ya mana da sauƙi. Haza balagun linnasi. Ubangiji ya ce wannan sura tun daga farkonta, kitabu nanzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, har kawo inda muke yanzu nan, wallahi ya isa wa'azi cikakke mai isarwa mai balaga linnasi ga mutane, tun da yake annabi an aiko shi zuwa ga mutane gabaki ɗaya, ba balagun liqaumika kamar a nan zirka maka irin na sauran annabawa ba. A wa anzirin nasa, shi annabi kenan, shi mai yin gargaɗi ne wa dukkan mutane gabaki ɗaya. To wannan karatu balagun linnasi ya isa isarwa ga mutane, an yi musu wa'azi, an kai matuƙa cikin bayani. Wal yunzaru bihi, don a gargaɗar da su da wannan irin wa'azi na wannan sura. Wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun, don kowa ya tabbata babu abun bautawa sai Allah guda ɗaya subhanahu wa ta'ala. Annama huwa ilahun wahidun wal yadhakkara ulul albab. Kuma ulul albabin nan da aka yi maganar su tun da ƙarshen surar da muka fito kamun wannan surar da muka fito, domin waccan surar ta ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ƙarshen Yusuf kenan. To da aka shiga cikin suratul Ra'di, suratul Ra'di aka yi bayanin ulul albab din, ulul albab allazina yufuna bi ahdi la yanquduna al-mithaq, har zuwa ƙarshe. To wannan ya isa wa'azi ga dukkan mutane, musamman ulul albabi masu ƙwayar hankali. Ina mai shiga musulunci? To, ba shiga musulunci a duk inda kuke, ku yi haka da yatsar ku, ku ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kuka faɗa translation na wannan larabci, kun ce kun tabbata Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, yayi kowa. Kun tabbata Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne, shi ne Allah ya aiko shi da wannan addini Islam wanda muke yi. Kun ce kuma kun tabbata tun daga zuciyarku har bakin ku Yesu wato Annabi Isa alayhi salam ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Yadda kowace mace in ta samu ciki wajen mijinta, Allah ne ke kera mata jinjirin ya sa rai, ba mijin ne ba. Kullum Allah yana faɗa mana Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Mani kawai mutum ya iya zubawa, amma bai iya kera jinjiri ba, in ji Allah. To saboda haka wannan babban jinjiri, yadda Allah ya kera kowane jinjiri a uwarsa ya sa masa rai, haka Allah ya kero Isa alaihi salamu a cikin Maryamu ya sa masa rai. A cewa ba shi da uba ba abun mamaki ba ne. Allah ya taɓa wani mutum ba shi da uwar, ba shi da uban, shine Annabi Adam alaihi salam. Ya taɓa wani mutum kuwa ba ta da uwa, ita ce Hawwa alaihi salam ita ma. Saboda haka kun tabbata abin da kuka faɗin duk kun yarda da shi, kun yarda ko? Ku ce alhamdulillah kun zama musulmi. Duk musulmin duniya yau ƴan uwanku ne. Abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ku. Za ku yi wanka, za ku yi sallah biyar kullum, za ku kame bakinku har zuwa dare. Idan dare yayi za ku yi niyya mu karasa wannan azumi tare da ku. Allah ba ku dukiya ku yi zakka, Allah ba ku dama ku je haji. Kuma irin wannan wanka da za ku yanzu ku zo masalla, idan kun kwana da matanku sai kun sake irin wannan wanka sannan ku yi sallah. Babu cin naman alade, babu shan giya a musulunci. Menene sunan ku na da? Me sunan ka na da? Idu. To Edi, Edi. To yanzu wani suna kake so na Islam? Na Muhammadu Amin. Sanu Malam Muhammadu Amin. Kaifa me sunan ka foma nem? To ai Zakariya shikenan sunan ka kenan dama Zakariya. Mukan haɗu wani lokaci. Sunan ka Zakariya yanzu din ma. Madalla, muna yi muku murna, Allah tabbatar da ku a cikin musulunci. Waliyazzakkara ulul albab, an yi wannan wa'azi dan saboda masu hankali su wa'azantu da wannan sura ta wannan Alqur'ani. To yanzu za mu shiga wata sura kuma. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ita ce ake kiranta suratul Hijri. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 99, tana soma da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Alif da lam da ra, Allahu a'lam muradi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Su asrarul qur'ani ne waɗannan haruffa, ko da an fassara su dai, to Allah a'lam muradi bi zalika. To idan za a fassara su din, Ibn Abbas yana cewa in ka samu alif lam ra, ka samu he mim, ka samu nun, in ka hada sai su tayar maka da sunan Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu kuma alifin ishara ne zuwa ga sunan Allah, lam ishara ne zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, ra ishara ne zuwa ga farkon sunan Muhammadur Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. To abin da yasa Jibrilu sunansa bai fara shigowa a nan ba sai ƙarshen sunansa, ba farkon sunansa ba, ce alif jim ra ba, a alif lam ra, saboda shi Jibrilu an sa shi aiki ne a fadan Allah zuwa fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin Allah da Annabi Jibrilu bai sani ba. Saboda haka in kana karatu a cikin suratu Shu'ara, zaka ji Alqur'ani yana cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan Alqur'ani an saukar da shi ne daga Allah ubangijin talikai. Jibrilu shi ya saukar da shi zuwa ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi wannan Alqur'ani da Larabci. Amma in ka ƙara surar daga shigan ka suratul Namli, zaka ji Allah yana maka bayani, yana ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan Alqur'ani wallahi kana karɓarsa ne gaba da gaba wajen Allah mai yawan ilimi, mai yawan hikima, mai yawan ilimi. Alif lam ra tilka ayatul kitabi. Wannan ayoyi ne 99 na wannan sura daga cikin wannan Alqur'ani mai girma. Ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Ayatul kitabi, ayoyi daga wannan babban littafi, wa qur'anin mubin, da Alqur'ani mai yin bayani.
Fassarar wannan yana zuwa kusa da ƙarshen surar, yana cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim, walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. To Fatiha ummul qur'ani ce, alqur'ani ne gaba ɗaya, amma yake haɗe da alqur'ani. Komi na alqur'ani na cikin Fatiha, domin idan mutum ya yi sallah da alqur'ani bai karanta Fatiha ba, sallarsa ba ta yi ba. Amma in ya karanta Fatiha kada ya yi sallah, sallah ta yi. Saboda haka aka haɗa sunayensu a nan guda biyu, tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Can za a yi bayani a ce wa laqad atinaka sab'an min al-masani wal qur'anil azim. Wannan ayoyi ne daga cikin wannan littafi mai girma, da wannan littafi abun karantawa shine alqur'ani mai yin bayani.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Wato ranan da yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar ɗin nan, wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad nan, wannan rana kafiri in ya ga wurin sai ya ihu ya ce ina ma da shi musulmi ne. In ya ga tashin kiyamar ta bayyana sai ya yi gurin ina ma da shi musulmi ne. Rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin, ina ma da ya zama musulmi.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ربما عبد الله كفروا لو كانوا مسلمين. An ce akwai wani malami masanin alƙur'ani, sai bala'i ya same shi, mai rubutu, sai sarkin Rum ya ɗauke shi saboda rubutu. To aka jarrabe shi sai ya so ‘yar sarkin Rum Banasariya, sai ta ce ita in bai zama Kirista ba, ba za ta aure shi ba. Kuma Allah kiyaye sai ya zama Kirista din, auzu billahi. To da ya zama Kirista, sai wata rana waɗanda suka san shi sai suka same shi, kace wani ina karatu yanzu, saninka da alƙur'ani saninka, ya ce duk ba komi wanda ya saura yanzu, ba komi, abin da nake tunawa guda ɗaya ne, rubama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimin. Da yawa kafirai suna gurin ina ma da su musulmi ne. A nan ina yin faɗakarwa ga mutanen da aka tilasa su su gaya wa musulmi mushrikai. Mushriki fa baya haddace Qur'ani, idan kuma ya haddace bai bar mushrikancin ba, ba zai ma haddace ba ta farko, domin duk duniya ba kafiri ma haddace, ko ba nasare, ko wanda yake ba shi da Allah, ko wanda yake tsafi, babu shi a duk duniya. Dalili, la yamassuhu illa al-mutahharun, innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amim hadha. Kai ma musulmi ai ba za ka iya ɗaukan ƙur'ani ka ajiye shi kana gani a cikin saninka ka sa cikin najasa ba, ko musulmi yana yin haka? To ya Allah zai ɗauki ƙur'aninsa ya sa a cikin zuciyar mushriki? Mushriki ko najasa ne, tashi akwai gyara kenan. Ko dai wanda ya faɗa bai kuskure, ya yi kuskuren faɗa kenan, domin Allah dai ba zai kuskure ba, sai shi wanda ya gaya wa mahaddacin ƙur'ani mushriki, to fa yana da aiki a gabansa da yawa. Ya ce Allah ya ɗauki Ƙur'ani ya jefa cikin najasa kenan, a'udhu billahi. To saboda haka irin waɗannan abubuwa da kullum nakan jawo hankalin ƴan uwa musulmi da Allah nasara yayi mana sharri, nasara yayi mana sharri saboda ya hana mu zaman lafiya mu musulmi. Ya sai wasu larabawa makora annabi daga Makka ya koma Madina, ya sai irin waɗannan larabawa shi nasaran Amerika da Ingila da mabiyansu, wato ƙungiyar ƙawance. To waɗannan larabawa inda duk suka ga malami mai kwaɗayin duniya, su ma sai su saye shi da kuɗi daloli masu yawa da daraja, kuma su ba shi daraja. In zai shiga jirgin sama ba sai ya biya ba, in ya je hotel ba sai ya biya ba, ya zama babban mutum a wurinsu. To sai su zo suna koya wa mutane kafirta musulmi da zagin waliyai Don a raba masallaci, a yi ta faɗa kullum, a yi ta yin tatsine don biyan bukatan Amerika da Ingila. Don Allah wannan sharri da ya same mu ba mu Najeriya kaɗai ba, ko yaushe ka buɗe rediyo za ka ji masu kishin musulunci sun kashe mutum kaza, masu kishin musulunci an harbe mutum kaza. To duk sharrin Amerika da Ingila ne. Mu ɗin ma ba don addu'ar da muke yi kullum ba, da kullum haka ake yanzu a Najeriya. Saboda addu'ar da ake yi ne ake samun abin da sauƙi, iyaka a ce mushriki mushriki a more. To da Allah a janye wannan. Mushriki baya haddace Qur'ani, Allah ba zai jefa Qur'ani cikin zuciyar mushriki ba. Sai dai ilimi hawa uku ne, akwai na Islam, akwai na iman, akwai na ihsan. To su masu ɗariƙun nan wato a ilimi na uku suke, masu su sun kai su ilimi na uku ko da darajar su bata kai ba. Domin mukan ga kare a cikin mota mai tsada, mai alkebba yana jiran mota bai samu ba, wato wannan karen karen mai motar ne. Saboda haka waliyai in ka bi su sai Allah ya kai ka inda suke, darajar ka bata kai ba. Saboda haka sha'anin masu ɗariƙan nan suna tare da masu gidansu ne. In ba ƙadire ne yana tare da Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, in ba Tijjane ne yana tare da Shehu Tijjani. To in ka yawon neman sa a cikin musulunci baka gan shi ba, kar ka ce baya ciki, inda yake ne baka je ba. Idan mutum uku sun je Abuja, ɗaya ji ya sauƙi gidan ɗan uwansa neman taimako, ma'aikacin gwamnati, ya ce wallahi ba ni da ɗaki, boys quarter yara sun dawo daga makaranta sun cika wurin, ba wurin kwana, amma bari ya sa maka katifa ka kwana cikin gidan mota, ya kwana a wurin. Ɗaya kuma mai kuɗi ne, moloniya ne, ya je ya ɗauki so a Hilton Noga. Ɗaya kuma shugaban ƙasa ne ya aika masa, ba mu san inda ya saukar da shi ba. Mutum ukun nan wa zai san inda kowa ya kwana? Ba wanda ya sani, amma duk sun kwana Abuja. To haka musulmi zalla wanda ba mumini ba inda yake daban, mumini zalla wanda ba musini ba bai da ubangida a cikin manyan waliyai inda yake daban, musini kuma mai maqamul ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu, to in dai ba an so ka samu inda yake ba ne ba za ka samu inda yake ba, domin yana wurin da ba za ka iya zuwa ba. Da Allah ya kamata mutane su gane, a daina zagin juna, a daina kafirta juna, mu samu damar mu haɗa kai. Shi duk abin da musulmi yake aikatawa fa lokacin biya bai yi ba, tandan tana rufe ba a buɗe tanda ba tukun, sai an je lahira ake buɗe tanda kowa ya ga abin da ya samu. Amma kai ka ce ka riga ka samu, wani ne nasa ya ɓaci, an buɗe tanda ne kaga nasa kaga naka. Duk nema muke yi. Don Allah ya yi haƙuri a jefar da miyagun maganganun nan wanda kafirai suka koya munafukai, munafukai suka koya masu son duniya, masu son duniya suka zo suka hayi samari marasa ilimi marasa gata da jahilai wanda wasu rayu cikin musulunci ba sai translation kawai suke karantawa. Dan Allah zubar da waɗannan abubuwa mu koma inda muke da, masallacin mu ɗaya, komi namu ɗaya, kowa ya san babban sa. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Kada ta kai ga mutum ya je lahira ya ga ya ridda ba dama kuma ya dawo duniya. Dan annabi ya ce man qala li akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da yake wa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Domin ka ga yadda abin zai zama, yanzu za ka gani gwari gwari za ka gane. Misali yanzu wani wanda yake kulle da wannan muguwar aƙida ta kafirta musulmi, ta rena musulmi, ya zo ya ga taron nan ga dubban mutane, ya waɗannan me suke yi? A ce ai mushrikin nan ne na Bauchi yake karatu. Mushrikai ɗan uwansa suka taru suna ji. Ah, sai muka ji ya faɗa, sai muka ce zo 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 malam, zo kusa zo kusa, wallahi mu ba kafirai ba ne. Allah, wallahi mu ba kafirai ba ne. Ba dai kuna dariƙa ba? Wallahi muna dariƙa. To ku kafirai ne ji malam. Ce a to wallahi mu ba kafirai ba ne. In mu kafirai ne zo ka karanta mana kuliya. Sai ya ce mana qul ya ayyuhal kafirun, duk taron ne ya duyo ce ya ku waɗannan kafirai. Muka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi mu ba kafirai ba ne. Kafiri ba ya faɗin wannan. Sai ce la abudu ma ta'budun, to ni dai ba zan bauta wanda kuke bauta ba. Mu ce ba ruwan mu, sunansa Allah, kar ka bauta masa, ba ruwan mu. Wala antum abiduna ma abud, Na tabbata ku kuma ba za ku bauta wanda nake abin da nake bauta wace ai ba mu san shi ba tunda ba Allah ba ne. Domin mu kullun kiran sallar mu zaka ji mun ce Allahu akbar, in mun shiga cikin sallah zaka ji mun ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, attahiyatu lillah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu wanda muke bautawa kenan, ko baka bauta ba ruwan mu. To ni dai ba zan bauta wanda kuke bauta ba, ce ba ruwan mu. Ko kuma na tabbata ba za ku bauta wanda nake bauta ba. Wala antum abiduna ma abud, muka ce ai ba mu sani ba tunda ba Allah ba ne. Wala ana abidun ma abattum, kuma ina gaya muku har abada ba zan bauta wanda kuke bauta ba, ce ai ba ruwan mu. Wala antum abiduna ma abud, kuma na tabbata ku din ma saboda taurin kanku ba za ku saki dariƙan nan tawo ku zo ku bauta wanda nake bauta ba. Mu ce a'a wallahi ba za mu yi wannan ba. Lakum dinukum waliya dini, to ku riƙe addinin ku, ni na riƙe nawa, sai mu ce je ka da shi. To don Allah wanda yake ba zai bautawa wanda muke bautawa ba a yanzu, ba zai bauta wanda muke bauta ba a yanzu, kuma har abada ba zai bauta masa ba, amma yana riƙe da addinin sai ya tafi da shi, mu ya bar mu da namu. Don Allah ina ya tafi? Ya ridda. Wannan hadisin ya fassara wannan karatun ne, man qala akhi ya kafiru faqad ba biya aduhuma. Duk musulmin da ya kuskure ya faɗa ɗan uwansa musulmi kafiri, to ɗayansu ya zama kafiri. Kaga ayoyi sun bayyana wannan. Don Allah ai ƙoƙari a jefar da wannan mugun tunani, mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, mu bauta Allah Ubangijinmu. In kana son ɗariƙar su ka shiga, in ba ka so ba su da abinsu. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba kada ya sa kansa ciki. Ɗariƙar su bata dame ka ba, kai kai abin da zaka yi, kai abin ka mai kyau, ba su da ɗariƙar su ko tana da kyau ko ba su da kyau ba za ta cuce ka ba. Don Allah yana jawo hankali mu haɗa kai mu musulmi, mu zauna lafiya, mu samu mu rayu lafiya, mu samu mu mutu lafiya. Mu daina faɗa muna biyan bukatan maƙiya musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, kamar yadda na faɗi. Alqur'ani yana ce wala takfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka ciki kana bibiya. Rubbama yabdul ladina kafaru law kanu muslimin zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fa sawfa ya'lamun. Ubangiji na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan kafirai da kai tai musu gargaɗi, kai tai musu gargaɗi ba su yadda ba. Lokacin da muka ce maka wa anzirin nasa yawma yatimul azab wa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ba su yadda ba. Zarhum, ƙyale su, yakulu su ci abincin duniya, wa yatamatta'u su ji dan daɗin duniya kaɗan, fa sawfa ya'lamu, da sannu za su gamu, za su san ranar da za mu gamu da su, za su sha azaba. Ya mai shiga ɗariƙa ko ku ji wanda suka aiko za su shiga ɗariƙa, ku ji zan faɗi sharaɗi, duk wanda ya ji sharaɗin nan ko ban samu hannunsa na kama ba, ya riƙe ɗariƙar Tijjaniya za ta amfane shi. Na farko, in mutum ya shiga ba zai fita ba, alƙawari ne, wa auhu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Na biyu, mutum ba zai hada da wata ɗariƙa ba, amma duk ɗariƙun waliyai masu kyau ne kuma duk ana son su, amma yadda ba a haɗa kindirmo da miya a kwano ɗaya, to ba za a haɗa Tijjaniya da Ƙadiriya a kwanon zuciya ɗaya ba. Na uku, ba a ziyaran waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, ma'anan ziyara bara, ɗan sarki baya yin bara gidan masu abinci. Na huɗu, kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, domin ɗariƙar ba'a ba kowa sai musulmi, wanda ba a ganin inda yake sallah ba a san wane ne ba. Na biyar, girmama iyaye da yi musu biyayya. Shehu Tijjani ya ce duk mutumin da ba yin biyayya wa iyayensa da matar da ba ta biyayya mijinta, kar a ba su ɗariƙarsa, ba irin ɗariƙar wannan mutanen ba ne. Na shida, jam'in wazifa in akwai ‘yan uwa, da jam'in zikirin juma'a, ko ba a shan taba. Mutane za su yi mamaki me yasa in muna ba da ɗariƙa mukan ce a bar shan taba, amma ba mu ambaton ƙarya, sata, shan giya, neman mata. Wannan na ba shi ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu. Abin da ake aikatawa cikin wannan ɗariƙa istighfari. Annabi ma da baya da laifi, Allah ya umurce shi istighfari tun shekarunsa ba su da yawa har shekarar da zai bar duniya, Aka saukar da iza ja sauran kaɗan ya rasu, aka saukar da iza ja take kunshe da wastaghfiru innahu kana tawwaban. To annabi kenan yana istighfari, kai bawan Allah mai zunubi iri na, me zai hana ba za ka istighfari ba? In ka istighfari da Allah zai maka gafara duk zunubanka, sai dai ka sake waɗansu. To balle fa in ka yi su 230 kullum, salatin annabi guda ɗaya in ka yi, Allah da kansa zai maka salati 10. Salatin Allah guda ɗaya ba wanda ya san iyakan ladansa. La ilaha illallah guda ɗaya take mai da kafiri ya zama musulmi, balle in ka yi da yawa. Kuma ba a rubuta mana a Alƙur'ani ko a hadisi cewa istighfarin nan yana da amfani, salatin nan yana da amfani, la ilaha yana da amfani, amma banda in wani mutum ne Shehu Tijjani ko Sidi Abdul Qadir ya koya maka bai da amfani. Ina yake a Qur'ani? Ai da sai Allah ya rubuta ce suna da amfani, amma banda in Shehu Tijjani ya koya maka ko Sidi Abdul Qadir ba su da amfani. To za a yi wa Allah hukunci ne, ya ayyuhal ladina la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi taqullah. Zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal, al-amalu guri, alhaykum at-takasur hatta zurtum al-maqabir, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Sun sa guri a gaba ya shagaltar da su dare da rana ba bacci sai guri, amma ga mutuwa nan tana kusa da su, da lokaci yayi ana gudu an tafi wajen buri sai mutuwa ta kama kafaɗa sai ta karya wuya. Zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhimu lamal fa sawfa ya'lamun, da sannu za su gani, za su gane su sani.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Wato da suke maka izgili har yanzu suna zaman lafiya ba yi musu komai ba, kar ka damu, su kuma kar su yi gaggawa. Likulli ummati najal idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kowace al'umma kafira an ajiye mata lokacin halakar da ita, idan lokacin bai yi ba to ba za a halakar da ita ba, kamar rayuwar mutum ɗaya ne. Walan yuwakhkhir Allah nafsan idza jaa ajaluha. Rayuwar mutum ɗaya in lokaci bai yi ba zai mutu ba, in lokaci ya kuma abin da zai hana ya mutu. To haka al'umma da take sabon Allah, in lokacin halakar da ita bai yi ba ba za a halakar da ita ba, in lokacin yayi ba wanda zai hana ta halaka. Bi kulli illa wa laha kitabun ma'lum. Kowace alƙariya mai sabon Allah ko kowace al'umma masu sabon Allah suna da rubutaccen lokaci sananne a wurin Allah, sai lokacin yayi ake saukar da sakamako.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kowace al'umma in lokacin halakarta yayi ba za a gaggautar da halakar ta riga lokacin ba, a'a sai lokacin ya. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, kullu ummatin la tasbiqu ajalaha. Kowace al'umma ba za ta halaka tun lokacin halakar ta bai ba ta riga ta halaka kamun lokaci, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma in lokacin yayi wala yastakhirun, ba za a jinkirta musu ba.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وقالوا kafirai suna faɗa maka baƙaƙen maganganu, ya Rasulullah kai haƙuri. Suna ce masa domin alqur'ani ana masa kirari, ana cewa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wannan alqur'ani wato ya isa abun tinƙaho, abun kirari, abun ambato, abin suna, abun ci gaba naka da kai da jama'arka. To sai aka ambaci qur'ani zikirun. To sai suka ce masa kai ya kai wannan wanda kace wai an saukar maka da wani abu zikir, to kai dai wai baka da hankali. Annabi suke gaya wa haka. Allah ya bashi haƙuri, ya gaya wa ai annabi Nuhu ma an gaya masa haka, annaba ana gaya musu haka. Lamma su zikir wa yaquluna innahu lamajnun. Ya ayyuhal ladhina nuzila alayhi dhikr innaka lamajnun. Suna faɗa masa wannan irin bagaƙin maganganu.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Da ma tatina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Idan maganar ka gaskiya ne, Allah ne ya aiko ka, me zai hana ka zo mana da mala'iku daga Allah suna nuna ka Suna cewa kai manzo ne daga Allah, su mala'ikun suna nuna ka, suna ce kai manzo ne daga Allah. In Allah bai aiko mana mala'iku ba, ya haɗa ka da mala'iku ma suna nuna ka, suna ce kai manzon Allah ne, in magana ka gaskiya ne. Duk da wannan maganar kafirci ne.
ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Allah ya ce a yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Ai ganin mala'ika wurin kafiri ba alheri ba ne, mumini ne zai ga mala'ika yayi murna. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mala'iku ne za su zo in mutum mumini zai mutu, zai gansu su zo cikin sifan mutane kyawawa masu ado su ne masa albishir. Amma mugu ran da zai mutu shi ma zai ga mala'iku, amma ba irin wannan ganin ba ne. Walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna alla ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Sai mala'iku su yiwo damara mai muni mai ban tsoro da abin duka, suna ba shi tsoro kuma ba kurari ba ne, da gaske suke yi. Kowa zai ga mala'iku ran da zai mutu, mutumin kirki zai gansu mutanen kirki kyawawa masu yin albishir, mugun mutum zai gansu a cikin munin kama. Misali idan za a tura sojoji ko 'yan sanda wurin mai laifi, to za su sa hular kwano, su sa muzurai, wani abun ba da tsoro, ga abin duka, ga abin harbi a hannunsu, ga Black Maria. In kuwa za su je ɗaurin aure ko suna fa su sojoji sai su sa farin kaya kamar mutane, sai a gansu kamar mutane cikin mutane. To ashe ranar ranar farin ciki ne, shi yasa ka gansu ganin farin ciki. Wancan ko ranar bakin ciki ne, sai ka gansu da ban tsoro. To haka mala'iku suke wa mutane, in mutumin kirki ne zai mutu, su canja kama kyawawan mutane suna ba shi haƙuri, kai haƙuri zaka mutu, kai haƙuri zaka mutu, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, zaka mutu, ba komi, ba komi. Amma in mugu ne sai su canja kama su zo a cikin abubuwa marasa kyau da ban tsoro. To sai Allah ke ce musu ma tanazzalul mala'ikatu illa bil haqq wa ma kanu idan munzarin. Ai saukan mala'ika ba wani abu ne mai sauƙi ba, sai wani abu ya faru babba, ko mutane za su mutu ko gari zai halaka. To nan kam in haka ne fa babu sauraro. Ko Annabi Ibrahimu ne ya ce a dakata, sai a ce ya Ibrahimu a aridan haza inna qad ja'a amru rabbik wa inna ma'atim azabun ghayru mardud. Bakin Annabi Lutu masu halakar da garin Annabi Lutu da suka zo suka yi magana da Annabi Ibrahim da suka sauka wajensa, da suka ba su labarin za su halakar da garin Annabi Lutu ne, da ya zo yana ba da haƙuri, ai akwai musulmi a ciki, akwai manyan kai, bar magananka, mun san abin da suke wanda suke cikin garin, ba makawa za a halakar da su yau. Wa ma kanu idan munzarin. Inna nanu.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna nanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ubangiji yana cewa wannan alqur'ani da suke gaya maka bakar magana game da wannan suna nasa, da suke cewa ya ayyuhal ladzi nuzila alayhi zikru, to su suna shakkar ne an saukar maka da shi. To gaskiya ne, mu ne muka saukar da wannan alqur'ani, in ji Allah, mu muka saukar da shi, wa inna lahu lahafizun, mu za mu ci gaba da kiyaye wannan alqur'ani. Saboda haka ne yanzu qur'anin kaga hijira ma yau shekara 1418, kamun hijira kuwa an shekara 13. To tun daga wannan lokaci har yanzu Qur'ani ba a canja komai cikinsa ba, ba a rage komai cikinsa ba, ba a ƙara komai cikinsa ba. To ya aka yi aka samu mutane har suka kasu kashi 73 a cikin musulunci, ko Qur'ani ne yake jagora su da hadisi? Eh, akwai yadda ake yi. Idan mutum yana da wata mummunar aƙida, to sai ya ce zai yi tafsiri, to a cikin tafsiri zai sharri, ba dai ƙwayar Qur'ani ba, a tafsirin ne zai taɓa sharri, ya rubuta abin da yake so ce in ji Allah. To a nan ake yin dukkan sharri. Saboda haka ke ganin duk wanda yake zai ɓadda mutane sai ce ya yi tafsiri nasa na kansa.
To daga nan in ka lura ka ga abin da ya saba da sauran malamai a ciki, za a ga ya shigar da aqidarsa wanda saba da malamai. Shi ko alqur'anin littafi ne na duniya da lahira, sama da ƙasa da komi da kowa, da Allah da sunayensa da sifofinsa. Shi ne zai wuce gaba kai ka bi shi, amma ba zai yadda kai ka wuce ka ja shi inda kake so ba. Da ka ja shi inda kake so za a gane. Saboda haka Allah ne ke kiyaye Qur'ani. Su attaura an ba waɗancan kiwon attaura ne, shi yasa suke daman canjawa. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkum biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi, ustuhfizu min kitabillahi. An ba su kiwon attaura ne su malamai, saboda haka kiwon ya gagare su, ai shawara a rage, ai shawara a canja, ai shawara a ƙara, amma mu Qur'anin bai yarda da wannan. Yadda yake a hannunmu haka yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke kiran Amerika da Ingila da sauran ƙawaye da kafiran gabashin duniya wanda suka ce wai ba su da Allah, muna kiransu don Allah a samo wani bature ko na yamma ko na gabar, ya zama ya shekara 42 ko da uku ko da biyar, bai taɓa zuwa ko koyon ABCD ba, bai taɓa shiga kowace irin makaranta ba, bai taɓa haɗa kai da kowane malami ba, yau shekarar 40 ko da biyar ko da bakwai, ya ce a kawo mai rubutu, ina so in faɗi wata magana, in na faɗa ya rubuta. A tara masa masu rubutu, yana faɗi ana rubutawa, yana faɗi ana rubutawa. In an rubuta an ɗaure, a zo a buɗe wa duniya ta yi shaida wannan abin da mutum ya yi kama da ƙur'ani. To a gaya musu muna neman irin wannan baturen, ko na yamma wanda yake yana da Allah amma ra'ayinsa zai bi, ko baturen gabar wanda yake ba ruwansa da Allah, a samo mana baturen. Ba za a samu ba. To in dai an nema ba a samu ba, to sai Annabi Muhammadu gaskiya ne. Har yanzu nan bai iya rubutu ba, ba ruwansa da rubutu, Allah zai bashi karatu kuma zai rike masa karatun, ba zai manta ba. Sanuqri'uka fala tansi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Saboda haka wannan mu'jiza ta Qur'ani gagarau tun daga zamaninsa har kowane zamani, har yanzu wannan zamanin, domin ilmomin zamani duk gabaki ɗaya suna ƙunshi a cikin Alƙur'ani. Shine zai gaya mana ina muka fito, ina muke, ina za mu, me ƙarshen lamari, wa ya kawo mu, don me. Qur'ani kawai ke bada wannan amsoshi. Amma kowane littafi in ya tuna shin mutane da suna ina ne, sai ya rasa, sai ka ji ya ce ai da biri ne ya ci gaba, wutsiyar ta tsinke, ya zama mutum. Da annabi ya zo ce ƙarya suke yi, wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'izaman fa kasawna al-'izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ubangiji ya gaya mana cewa annabi Adam kakanmu da ƙasa da ruwa ya gina shi, matarsa kuma da haƙarƙarin Adam aka yi ta. Amma sauran mu tun daga wancan lokaci har yanzu ruwan maniyi na namiji ake haɗawa da na ta mata kwana 40 ba haila. To wannan ruwan ya zauna kwana 40, 40 ta gaba ya tsotsi jinin haila sai ya zama gudan jini. 40 ta gaba a toya wannan jini ya zama gudan nama. 40 ta gaba wannan gudan nama a shirya raftan ɗan adam, a yi masa ƙashi. Wata 40 a samo nama a lafta kan wannan rafta ɗin na ɗan adam ɗin. Wata 40 a shirya masa yadda zai fito duniya, a samu 40 40 sau bakwai, kamar yadda ke sammai bakwai, ƙasai bakwai, kwanakin mako guda bakwai. Haka ake shiryo shi. Sai likitoci suka auna, suka auna, suka ce kai, abinda Muhammad ya faɗin nan shine gaskiya. To dukka tunda yake haka ne, yadda wannan ilimi na ajinna, ilimin halittar ɗan adam ya zama gaskiya, ya gagari dukkan duniya, kowa ya yarda shine gaskiya, to kowane ilimi na Qur'ani ko shine gaskiya. Zalikal kitabu la raiba fi, babu shakka a cikin wannan alqur'ani. Kenan annabi Muhammad manzon Allah ne, Qur'aninsa gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Duk wanda bai bi shi ba a yau sai dai taurin kai, saboda bai so ya rabu da siyasarsa, Ko kuɗinsa, ko danginsa, ko ra'ayin garinsu, ko ra'ayin ƙasarsu, amma ya san musulunci yanzu shine ainihin gaskiya. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. To, a lokacin da za mu rufe wannan tafsiri, muna godiya wa Allah wanda ya ba mu daman haddace wannan Alƙur'ani da fassara shi, da kuma ya ba mu daman mu jama'an musulmi muna sauraron wannan Alƙur'ani mai girma, muna darajanta shi, mun yi imani da shi. Mun wa Allah godiya da wannan, wanda ya zaɓe mu, ya zaɓi littafin da ba ka masa ya haɗa mu da shi, ya zaɓi annabin da ba ka masa ya haɗa mu da shi. Mu wa Allah godiya akan wannan, muna roƙonsa ya raya mu akan wannan imani da Allah da annabi da Alƙur'ani da Islam, ya matar da mu akan wannan imani da Allah da annabi da Alƙur'ani da Islam, ya raya dukkan jama'a musulmi akan wannan. Ko muna roƙon Allah ya kiyaye dukkan musulmin duniya daga sharrin Amerika da Ingila da ƙawayensu. Allah ya karya masu neman karya musulunci. Allah ya karya masu neman karya musulunci duk inda suke, ko a duniya suke, ko a Afirka suke, ko a Najeriya suke, duk masu neman karya musulunci Allah ya karya su. Kuma duk taron nan gabaki ɗaya mun la'anci wanda suke neman da su yi mana juyin mulki su tada hankalinmu a ƙasar nan, mun la'ance su, Allah ya la'ance su, kuma dukkan mai tada irin wannan fitina Allah ya la'ance shi. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Duk masu tada fitina Allah ya yi mana maganin su. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana gwamnatin mu, ya kiyaye mana jama'ar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna gode wa gwamnatin tarayya wanda ta ba mu daman gudanar da harkokinmu na ƴancin addininmu yadda take ba kowa ƴancin addininsa. Ta ba mu dama mu yi amfani da ƙasarta, mu yi amfani da gidajen rediyonta saboda gudanar da harkar addininmu yadda kowa yake da wannan irin ƴancin. Gidajen rediyo, gidajen talabijin, masu taimakawa, security, sojojinsu, yan sanda na gwamnati, duk gabaki da sun taimaka ma da waɗannan, mune musu godiya, Allah saka musu da alheri. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da muke cikinta, kuma mutanen gidan rediyo muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su wannan ladan abin da suke yi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye su dukkan sharruka, Allah ya kiyaye gidan rediyon dukkan sharruka, duk gidajen rediyon da gidajen talabijin duk muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kiyaye su, Allah ya ba su dukkan biyan bukatu na alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda suka taimaka mana cikin wannan, da sojojin, da 'yan sandan, da security, da manyan mutane wanda suke ba da kyakkyawar shawara, da wanda suke ba da kuɗinsu na taimakawa addini, Allah ya saka musu da alheri. Dukkan manyan mutane masu taimaka mana, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Mutanen nan cikin ƙasa da wanda suke ƙasar waje masu aiko mana da taimako da cewa suna neman addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Mutanen Niger ne, mutanen Ghana ne, mutanen Benin, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, duk Allah ya saka musu da alheri. Makwabtanmu wanda suka zo muka wannan azumi tare da waɗansu su, Allah saka musu da alheri. Su isar mana da gaisuwan mu wajen sauran jama'an mu wanda suka ce mu yi musu addu'a, ko a gaya musu mun musu addu'a, muna fatan Allah ya karɓi addu'ar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'an mu da suka zo wannan taro, yadda aka zo nan taron nan lafiya, Allah ya ba da lada. Allah ya biya muku dukkan bukatunku. Hakika kun yi aikin Allah. Duk wanda ya baro harkokinsa ya zo wannan don girmama Alƙur'ani, don girmama addini, don girmama Allah, don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika yayi aikin Allah, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya bukatunku duk gaba ki ɗaya. Allah mai sheku gidajenku lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗansu mutanen Central Market sun ce mu roƙa musu gwamnatin jiha don Allah ta ji tausayinsu akan cewa kada a kai su nesa, daji nesa, a sama musu wuri kusa da gidan rediyon NBC. Muna roƙo a ji tausayinsu yadda suka zo suka ce a gaya wa gwamnatin jiha ta ji tausayinsu, ko muna musu ta'aziyyan gobarar da aka yi musu har sau biyu. Allah ya kiyaye gaba, Allah rufe asiri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kyauta lamarin mu. Dukkan mutane masu taimaka mana, ba za mu iya kama sunayensu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya ba. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya san su.
Na'am. To Madakin Bade ya kawo zakka 15,000, Allah saka masa da alheri. Allah saka masa da alheri. Dukkan masu tsayawa cikin sha'anin mu Allah tsaya musu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah saka musu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu kwanciyar hankali. Kuma idan na tashi daga nan insha Allah zan zarce Kano dai zuwa Umra. Masu zuwa mu gaisa da su gaisuwar sallah, ina fatan za su yi haƙuri sai Allah ya dawo da umra, a gaya wa jama'a sai mun dawo daga umra za mu gaisa gaisuwar bayan sallah insha Allah. Lokaci ya kusan. Saboda haka Allah saka muku da alheri. Na? Masu neman tajdidi an jaddada musu abin da yake hannunsu na ɗariƙar Tijjaniya, mai neman tajdidi na muƙaddamanci an jaddada masa. Kuma ita ɗariƙar Tijjaniya tana da amfani. Amfaninta kamar yadda masu neman local government suke faɗi ko masu neman state suke faɗi, suna cewa wannan local government da muke nema ko wannan state da muke nema ba muna so a raba mu da wasu mutane ne ba, ba don wasu mutane sun danne mu ne ba, a'a muna so ne yankinmu ya ci gaba, mu je kusa da gwamnati. To saboda haka in musulmi ya shiga ɗariƙa to yankinsa ya ci gaba kuma ya je kusa da gwamnati. Ci gaban da ya samu kullum bayan ya yi sallah da ƴan uwansa musulmi zai istighfari 230, kuma zai yi salatin annabi 262, kuma zai yi la ilaha illallah 300. Kaga yankinsa na musulunci ya ci gaba kenan. Kuma daga shi sai muƙaddaminsa, sai Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai annabi. Kaga ya zo kusa da gwamnati kenan. Saboda haka ai ƙoƙari wanda bai shiga ɗariƙan nan ba ya shige ta, za ta yi masa amfani. Ya fi ka shiga cikin masu zagi, masu ganin kansu kamar sun samu. Ya zama dai kowa ya tabbata nema yake yi.
Ambassador Nuhu Muhammad ya aiko.
Sai Allah saka ya zo.
Ambassador Nuhu Muhammad.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Akwai tambaya ne? To ayi To.
Yana cikin. Eh, yana can. Wannan Ambassador Nuhu Muhammad ya aiko shi.
To masu wanda suka aiko a neman ɗariƙar Tijjaniya mata, na riga na faɗa kamun wannan lokaci, duk mai son ɗariƙar Tijjaniya ga sharaɗinta nan, duk inda yake in ya ji na ba shi ɗariƙar Tijjaniya da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Istighfar, sharaɗin da in an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu wali sai wanda suke cikin ɗariƙa, kuma za a kula da sallah ita cikin jama'a an samu, kuma za a yi biyayya wa iyaye, in mata ne za su yi biyayya wa miji, kuma za a yi jam'in wazifa in maza ne, za a yi jam'in zikirin juma'a in maza ne, in mata ne za su kula da lazimi da wazifa da zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Duk wanda suka ji wannan na ba su ɗariƙa Shehu Tijjani, ko masu neman tajdidi gabaki ɗaya na yi musu tajdidi. Ita ɗariƙar Tijjaniya a ƙoƙari a shige ta, za a samu istighfari da yawa, mutum zai samu soyayyar Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna, za a samu babban rabo. Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Na'am? Na'am? Ko sauran minti 2. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Abin da yafi kyau dai, abin da Ubangiji ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Idan al'amari na addini ne ya shafe ka baka san shi ba, ka nemi wanda ya san shi ka tambaye shi. Idan al'amari kuma na duniya ne, to yara ta ga lissafi ne, fas'alil addin, ka tambayi wanda suke da lissafin wannan abin, wanda suka san shi. Ha kuma abin da bai dame ka ba, kar ka sa kanka ciki. Wannan shine ka'ida. To Allah don Annabi, jama'a musulmi, mu haɗa kai mu zauna lafiya, mu yi ta yin addu'a wa ƙasar mu, mu yi ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana bala'o'i, Allah ya kiyaye mana sharrin nasara masu kin mu, Allah ya kiyaye mu sharrin su, Allah ya mayar musu da sharrin su a kansu. Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah sa addinin mu ya bunƙasa ya zauna lafiya. Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya ta bunƙasa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu yi addu'a, mu yi addu'a. Karanta Fatiha da salatul Fatiha uku uku.
Da salatul Fatihi.
Allah ya Nuna mana na baɗi. Mutanen mu wanda suka rasu ba samu dawo, ba su samu kawowa wannan lokaci, Allah ya musu gafara. Allah ya musu gafara. Allah ya musu gafara. Allah ya ji kanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shehunanmu da alheri. Allah saka shehunanmu da alheri. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu arzikin duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Allah ba mu alherin duniya da na lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Abinda suke nema a wurin Allah, Allah ya ba su. Allah ya sa abin ya amfane su. Abinda suke tsoro wajen Allah, Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya mu. Allah ya kiyaye dukkan musulmi a duk duniya gabaki ɗaya. Masu kulla musulunci sharri, Allah ya karya su. Allah ya karya Bill Clinton. Allah ya karya kafirai makiya musulunci. Wanda suke zamowa sharri ga musulunci duka, Allah ya sauka musu da sharri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatil muslimin. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحرنا وعبدنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة صلاة الفاتحة.
فاتحة صلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu shirya wannan shiri, Allah saka musu da alheri. Masu taimaka mana cikin wannan shiri, Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri. Duk mutum abin da ya taimaka cikin wannan addini, Allah taimake shi. Allah saka masa da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Allah ya sa albarka cikin mu da matan mu da ya
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.